Tsaya da Allah.
Mu tsaya a tsaye da magana guda ɗaya. Ba wai hanzarin tafiyar ba.
Wannan gaskiya ne.
Mu tsaya mu san me muke ciki.
Yawwa.
Ba me muke ciki ba.
Eh, tsaya mana. Ai ka san gona da iyaka ya fi tsari.
Gaskiya ne.
Da ile, kai ne ka ba mu labarin cewar Alhaji Ibrahim mai akwai, wanda yake garin Ikko, mazaunin garin 'Yan Leman, ya zo jihar Kano ko kuma ya zo gida hutun sallah.
Ya zo hutun sallah.
Kai ka ba mu labari, kuma kai ne kace za ka kai mu wajen Alhaji Ibrahim mai akwai, mutumin 'Yan Leman mazaunin Ikko.
Yanzu a taƙaice.
Nawa za mu ba?
Tsakaninka da Allah ma tukun.
Eh.
Kai ka gani idan ka idan sa ya zo.
Ah, zan maka ƙarya ne? Ni fa da ido na na ga Alhaji.
Eh. Ka ga Alhaji Ibrahim mai akwai ɗin?
Da ido na na ga shi Alhaji Ibrahim mai akwai.
Ka san matsala ita ce. Ba za mu je da kai cikin abin da ya ba mu kasa rai a ce kasa za mu.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu idan ka raka.
Har kuma mu zo mu cinikin murya sama.
Me za mu baka?
A'a. Wannan abu mai sauƙi.
To.
Kwanakin baya dai waɗansu mutane da suka zo neman sa.
Eh.
Yarjejeniyar da muka yi da su.
To.
Da ya ba su sun kawo naira 65,000 suka bani.
Eh.
65,000.
Sallamar ka.
Eh, sallama ta.
To.
Sannan za su rinka sai mun waina da ƙashi. Suna kamu.
Tsabar kwaɗayi.
Eh. Sannan idan ɗan duhu ya yi, zan je za su sai mun maganin sauro.
Eh.
Zan tafi da shi gida.
Wai kana nufin duk wannan a kasan nuniyan ne?
A gida kenan.
A ciki a kasan nuniya ne.
Za an sai maka za a rinka siya ma waina da kashi.
Waina da ƙashi.
Sannan sun baka 65,000.
65,000. Da maganin sauro.
Da maganin sauro.
Da za a dinga sai mun.
To yanzu me zai hana mu ka ɗauke mana waccan sallamar muke siya ma maganin sauro?
Eh.
Yanzu ku, tunda ku gaba ɗaya mu da ku babu wani ɓoye.
Eh. Wannan gaskiya ne.
Yanzu ku 80,000 ya kamata.
Kamar kaka 80,000. Yanzu kai idan za ka kai mu wajen Alhaji Ibrahim mai akwai, kai sai mun baka 80,000, to yanzu mu nawa za a bamu?
Wai ma a taƙaice.
Ye?
Alhaji Ibrahim mai akwai ɗin nan.
Eh.
Sai mun je da kai tukun zai saurare mu ne? Shi fa kogi ne gaba ɗaya iya ɗiban yaro babban ma ya gagare.
Kai tsaya ma tukunna. A nan jihar Kano za ka haɗa mu da shi ko 'yan leman ɗin za mu je?
Ko ko 'yan leman ɗin.
Duk zancen da kuke yi.
Eh.
Amma dai ainihi ne na san yana nan ko?
Wannan gaskiya ne.
Da ban gaya muku ba da ba ku je ba.
Wannan gaskiya ne.
Kuma da ba za ku je ba kai.
Kwarai kuwa.
Saboda haka yanzu na gaya muku yana gari idan kun tashi.
Mai shekara bana lawa. Shekara bana lawa.
Kuma mu ne ma za mu kai kanmu 'yan leman ɗin?
Ai maganar nan guda ɗaya ce.
Kai ne za ka biya kuɗin motar 'yan leman ɗin ko yaya?
Da ile.
Neman da za ku tafi? To, ina jin ka.
Tsaya da ile.
Kai da ile baka da imani.
Maganar guda ɗaya Maganar nan
Kai dai da ile baka da imani wallahi.
Allah ɗaya ce.
A'a, a'a, a'a.
Ka gane sarki yaƙi?
Eh.
Da ile. Za mu je ni tayar 'yan kaba mu hau mota zuwa 'yan leman.
Yawwa.
Amma duka san ka abin da ya kama ya karɓa a hannun direba. In ka zo ta 'yan kaba ka tambaya wace mota ce ta kai su ba wa 'yan leman.
'Yan leman wannan gaskiya ne.
Sai ka karɓi ka san a hannunsu.
Eh. Ka samu direban 'yan leman ɗin.
Bawa.
Allah sai ka samu direban 'yan
Eh.
Karkare na mun wayo.
A'a, an rena maka wayo.
Karkare.
An rena maka wayo.
An rena maka.
An in dai ka zo ka ce ina direban 'yan leman, waye i ɗauki su ɗauke zuwa 'yan leman?
Da ba mai
Zo mu tafi da Allah, zo mu rabu.
Idan ma kun je ba ku same shi ba.
Mai shekara bana lawa. Shekara bana lawa.
Kaga riƙe da'ila fa ya zama wajibi.
In dai buƙata kuke yi.
Yanzu da'ile, zo mu je wajen uwar tuwo mu fara siya maka waina da A'a, ka zo mu je.
Ba wannan ne karatu. Tsaya dai.
Ai ni zan biya.
Da ile.
Na'am.
Kafar mu kafar ka za mu ma kuɗin mota mu je 'yan leman in mun same shi an dace. Idan ba mu same shi ba mu dawo nan Kano ka nuna mana
Da'ile, zo mai sauri ba buri da sanyin jiki.
Mu je, mu je, mu je.